Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Me ma'anar iqra? Na'am, kayi karatu ko? Da me ake fara zama mai ilimi? Da karatu. To sai aka fara ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarnin yayi karatu. Kenan ana so a nuna mana idan kana so ka zama cikakken musulmi mai biyayya ga Allah subhanahu wataala, mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi sai ka yi karatu. Ko ba haka ba? Ba za ka taɓa zama cikakken musulmi ba mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga annabi, ba tare da ka yi karatu ba. Idan ka zauna jahili, to za a zo ana gaya maka abin da Allah ya ce, maimakon ka yi sai ka koma kana jayayya. A ce ma ga abin da manzo Allah ya ce, maimakon ka aikata sai ka koma kana jayayya. Saboda me? Dama jahili ne ke, baka san karatun ba. To kun ga wannan kaɗai ya ishe mu mu gane falalar yin ilimi, falalar neman ilimi, saboda umarnin farko da aka fara ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, aka ce mai iqra. To a wannan kalma ta iqra, yi karatu, me zai karanta? Alqur'ani. Ina kuka samu ayar? A cikin Qur'ani? To ku bana aya in je inda aka ce manzo Allah ya karanta Qur'ani. Eh? Kuma da ayar da aka ce manzo Allah nan da aka ce mai ikra, Qur'ani yake magana. An dai ce yi karatu. To anan ne malamai suke cewa wannan kalmar ta ikra, yi karatu, fi'ili amri ne. Suka ce duk inda fi'ili yake yana buƙatar maf'uli, yana buƙatar fa'ili. Ko ba haka ba? Malaman larabci akwai masu karanta nahu ai ko? Eh? Me fi'ili? Aiki. To duk inda aka ce aiki, akwai wanda zai yi aikin ko? Akwai kuma shi abin da aka yi aikin a kai. Yanzu mutum ne ya je gona ya yi noma. Na farko akwai mutumin da ya je noman ko? Shi aikin shi ne noma. Ko ba haka ba? To yanzu an samu kalma ta yi aiki, yi karatu. To muna so mu gano waye zai yi karatun. Sannan wa me da a karanta? Shi wanda zai yi karatu shine fa'ili, shine wanda zai yi aikin. Shi kuma abin da aka karanta shine maf'uli. So duk fi'ili ya kamata yana da wannan, akwai fa'ili akwai maf'uli. To shi kuma wannan fi'ilin sai ya zo akwai fa'ili amma babu maf'uli. Saboda kamar yadda su malaman larabci suka ce a ka'idar duk inda fi'ili amri yake yana kunshe da fa'ilin shi. Yawwa. A ɓoye yake, amma shi wanda aka yi magana da shi ya san da shi ake. Yanzu in kalli mutum, ido na na cin ido shi, in ce mai yi ikara. To sai ya tsaya yana waige waige da wani ke. Ya san da shi nike. Saboda haka ma'anarta ikara anta. To amma me za a karanta din? To sai aka bar shi a buɗe. To hikimar shine sai aka nuna mana cewa a musulunci komi in dai sunan shi karatu halal ne. Kun fahimce ni? Abin da nake so in fidda mana a cikin wannan ayar, duk komi in dai sunan shi karatu a musulunci halal ne ka je ka karanta shi. Ba ma cikin wa'inda suke cewa Boko Haram, karatun boko bai halatta ba. Wasu akwai wasu ƙungiya da su sunansu Boko Haram. To mu mun yadda boko ilimi ce kuma halal ne a je a karanta ta. Saboda haka kowane ilimi inda sunan shi ilimi, sunan shi halal. Akwai wanda suke ganin Qur'ani kaɗai zaka karanta, banda Qur'ani kaka karanta komi, kaka karanta hadisi, kaka karanta fiqhu, kaka karanta tarihi, kaka karanta komi. Mun gane ko? To su ma wannan wata fahimta ce wadda mu ba ma tare da ita. Mu a wannan ayar mun fahimci cewa komi inda sunan shi karatu halal ne mu karanta shi. Sai dai duk karatun da zaka yi sai aka baka kaidi. Aka ce idan zaka yi karatun ka yi shi me? Bismi rabbika allazi khalaq. Duk karatun da zaka yi ka sa ran cewa zaka je ka yi shi dan Allah ne.
Saboda haka ko Qur'ani ka karanta, idan baka karanta shi dan Allah ba, to wannan karatun naka sunan shi karatun banza. Wani zai ji nauyi da yawa ko an ce karatun Qur'ani amma kuma karatu ya zama na banza. To duk wanda zai je karanta Qur'ani ba dan Allah ba, ba dan ya san Qur'anin ba, ya san yadda zai bauta ma Allah, a'a, sai dai dan ya samu kuɗi da shi. To me amfanin karatun? Akwai amfani? Babu. Saboda haka ko Qur'ani za ka karanta, karanta shi dan Allah. Shine iqra bismi rabbika allazi khalaq. Yi karatu da sunan Ubangijinka wanda shi yayi halitta. To wannan ya nuna mana falalar ilimi, falalar karatu da ya zama wahayi na farko da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake so ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama cikakken Ahlus sunna, wajibi mu same shi yana zuwa makaranta. Wajibi mu same shi yana da littattafan da yake zuwa ana karanta mashi. Mun gane ko? Kuma duk wanda yake so ya ɗaukaka a rayuwar duniya, a san shi, a san sunan shi, to wallahi tallahi sai ya yi karatu. Ba wanda za a sani da jahilci. Mun gane ko? Kuma ko da an san shi da jahilcin, a lokacin da ya jahilcin za a san shi, amma da an kwana 2 ko kwana 3, sati ɗaya, shikenan an manta shi. Ko ba haka ba? Shi ko duk wanda aka sani da ilimi, to bayan mutuwar sama lokacin za a ƙara sanin shi, har duniya ta naɗe ba za a manta da shi ba. Kun yarda da ni? Eh, to wa za ku ban misali mutum ɗaya wanda aka san shi da ilimi kuma ya mutu amma yanzu ana sanar da shi? Shahidi, Allah ya ji kanshi da gafara. Kamun shi ba na'am, Albani Zaria. Kun ga yana da yan bana bakwai ne. Eh, da yan bana bakwai ne da shekarunsu sun dan ja da yawa. Wanda za su fara kawa farko shine wa? Sheikh Malam Abubakar Gumi. Kwarai kuwa. Wanda kuma ya ɗan yi nisa can da yawa, sai a fara lissafa mana irin su Sheikh Usman Dan Fodiyo. Ko ba mu san shi ba? Sheikh Usman bin Fodiyo, mujaddadi Shehu Usmanu. Kusan duk wanda kaga an sa ma shehu a ƙasar Hausa, sunan wa yake kwaikwaya? Sunan Usman Dan Fodiyo. To Usman Dan Fodiyo mai kuɗi ne ko sarki ne? Eh, ilimi ne yake da shi, ilimi ya yada. Bayan ya yada ilimin shi ne sannan ya zo ya fara jihadi. Usman Dan Fodiyo yana da littattafan da ya rubuta aƙalla guda 50, guda 100 da wani abu. Aƙalla ya rubuta littattafai kusan guda 150. Waye zai gaya mun sunan littafi ɗaya da Usman Dan Fodiyo ya rubuta a rayuwarsa? Ɗaliban ilimi. O ba ma ku san shi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ɗaya daga cikin abin da nake so dama in mana jan hankali a kan shi. Daga cikin matsalolin da mutane ma al'umman mu ta shiga ciki shine ba ma karanta tarihi. Kuma idan ka ɗauko Ƙur'ani, ka raba Ƙur'ani gida uku, kashi ɗaya a cikin Ƙur'ani duka tarihi ne. Me ya sanya Allah ke ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tarihi? Saboda da sanin tarihi ake gano abubuwan da mutane suka gabata suka yi ba daidai ba suka samu matsala, da abubuwan da suka yi daidai suka samu jin daɗi. To ita ma wannan al'ummar idan ba ta koma da karatun tarihi ba ta san kanta, aƙalla ƙasar Hausa, ka karanta tarihin ƙasar Hausa, ya aka yi ƙasar Hausa ta zama ƙasar Hausa. Da duk wannan shine amfanin ilimi ɗin. Kada ka je kawai kai ta karanta Qur'ani kawai, ka haddace Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, amma tarihin garin kuma aka ce ka bar tarihin garin ku baka sani ba. Har yanzu kana da wani nau'i na jahilci tare da kai. Idan kana so ka samu cikakken wayewa, bayan ka karanta Qur'ani, ka iya karanta shi daga farko zuwa ƙarshe, ana so ka san ma'anarsa. Bayan ka san ma'anarsa, ana so ka zo kai ƙoƙarin sanin tarihin musulunci. Tarihin musulunci shi zai kawo ka har ka zo ya aka yi musulunci ya zo garinku. Yanzu nan ƙasar Hausa gaba ɗaya, ba yanda za a ka karanta tarihin zuwan musulunci ƙasar Hausa ba tare da an baka tarihin su Usman Dan Fodiyo ba. Usman Dan Fodiyo mujaddadi, Shine dalilin da yasa za ku ji duk lokacin da aka naɗa sarki a Sokoto, sai a ce mai sarkin musulmi, ko ba haka ba? Amma akwai sarki a Birnin Gwari, ko babu sarki a Birnin Gwari? Akwai sarki a Zaria, akwai sarki a Kano, kuma dukkan su sarakan musulunci ne. Amma me yasa ba a cewa sarkin musulmin Kano, sarkin musulmin Birnin Gwari? Dukkan sai dai a ce sarkin Birnin Gwari, sarkin Kano, sarkin Zazzau. Amma sarkin Sokoto ba a cewa sarkin Sokoto, sai a ce me? Sarkin musulmi. Wanda kuma a tsarin constitution shi sunan shi sarkin Sokoto, amma duk musulmi ya yarda sarkin Sokoto shi sunan shi wa? Sarkin musulmi. To dalili shine saboda samuwar Shehu Usman Dan Fodiyo, daular Usmaniya headquarter ta ita ce a Sokoto. Usman Dan Fodiyo ya rubuta littattafai guda 150, wanda ya kamata a ce mun san su, ko ba mu karance su ba, amma dai mun san su. Waye zai faɗi min littafi ɗaya wanda Usman Dan Fodiyo ya rubuta? A cikin ɗalibai zan ba shi kyautar ₦500. Cikin littafi 150 da Ɗan Fodiyo ya rubuta, ka gaya min sunan littafi ɗaya in baka 500. Na? Inna lillahi wa inna ilaihi. To 1000, na ƙara 500, 1000. Na? Mu saurara, ga wata ce akwai Usuluddin. Usuluddin sunan shi kenan, Usuluddin. Eh, kin taba karanta shi? Masha Allah. Ga malamai a bayana, bari mu ji in sun tabbatar mana. Wala akwai sunan littafin Usuluddin cikin littafin Shehu Dan Fodiyo? Eh, gaskiya ne, akwai littafin Usuluddin.
Ta karo wani, ta ce akwai wani.
To karo ɗaya. Ina da 1000, amma karo ɗaya sai a kara miki. Ta yi ƙoƙari. Akwai ɗalibin shi Abdullahi Gwandu, babban kwamandan shi na yaƙi. Abdullahi Gwandu suna ce mai Balaraban ƙasar Hausa, wanda idan a Larabci ne hatta Larabawan suna ja, yana ja da su. Kuma asalin shi ɗan Najeriya ne, ɗan ƙasar Hausa ne, ana ce mai Abdullahi Gwandu. A kowane fanni na ilimi da ake da su, fannin hadisi, fannin ƙur'ani, fannin fiqh, fannin arabiya, babu fannin da Abdullahi Gwandu bai rubutu ba. To ai zai gaya min littafi ɗaya Abdullahi Gwandu ya rubuta? Eh, na ji kamar wata za ta yi magana. Ba a jin tsoro a wurin maganar neman ilimi, kuma kuɗi za ki samu. To duka waɗannan abubuwa ne da suke ƙalubale ga gare mu, mu al'umma musulmai. Ba wai a nan ƙauye kawai ba, a birane da yawa wannan matsalar tana ciki. Ba ma karatu, kuma da an yi magana sai a ce talauci, talauci. Shi yanzu Abdullahi Gwandun da kuka je ina muku magana, ya yi rubuce-rubuce kala-kala, kuma shine kwamandan yaƙi. Duk sanda za a ce yaƙi wata ƙasa, shi Usman Dan Fodio yake naɗawa kwamanda. Yana cikin kwamandojin yaƙi, amma cikin yaƙin yake yana tafiya zuwa yaƙi yana rubuta littafi. To balantana mu sai a ce saboda yunwa mutum da zai yi karatu. Karantawa kawai kai ake so ka yi, ba ya rubuta ba. Shi ko ya gama karatun, ya bi malamai, yana da malamai sun fi guda 100 wanda ya karatu wurinsu, har ya kai lokacin zai iya rubuta littafi. Kuma daga cikin littattafansu akwai littattafan da ana duniyar musulunci, ba a Najeriya ba, duniyar musulunci ta yarda da su. Umda ne a wannan fannin. Yanzu kamar fannin tafsiri, akwai littafin da ya rubuta na tafsiri. Duk malamai masu tafsiri suna duba littafin, suna ijtihadi da littafin. A fannin hadisi akwai irin su Misbahur Rawi, Alfiyatu Misbahur Rawi, littafi ne wanda ya rubuta akan ilmin mustalah hadith, wanda jami'o'i ma a ƙasashen waje suna sanya shi a matsayin syllabus. Kuma malamin nan lokacin da ya rubuta, a cikin mukaddimar ma littafin za ku ji yana faɗa lokacin da yake rubuta shi ana cikin tsakiyar yaƙi, za a tafi yaƙi da abokan gaba, amma yana rubuta littafi. Kuma wata hujja muke da ita da za mu zo mu ƙi karatu saboda talauci?
To idan ba mu yi karatun ba, haka za mu dawwama cikin talauci. Shi kuma karatun shi zai ba mu dama kwakwalwar mu ta buɗe, ka yi tunani yadda za ka yi ka fidda kanka daga cikin talauci. Kun fahimta ko? Mu dawo nan baya baya, Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji shi da gafara. Wa zai gaya mun sunan littafin da Malam Abubakar Gumi ya rubuta? Shi ma yana da littattafai. Amma gaya mun littafi ɗaya da Malam Abubakar Gumi ya rubuta. Shi ma ba mu sani ba. Eh? Ta hanya ko za a kira ku ɗaliban ilimi? Na? To ƙasa ƙasa Islamiyya ba a zuwa ana ba a muku tafsiri da wata Ramadana. Ba a yin tafsiri da wata Ramadana. Ko wani littafi malami yake tafsiri da shi? Eh? Qur'anin. To ba wani littafi na tafsiri da yake buɗewa banda Qur'ani? To gaskiya ya kamata ku dage ku sai wa malaman ku cikin karatun da ake a Islamiyya a sa muku karatun tarihi. Kuma cikin karatun tarihi a fara ba ku tarihin malamanmu na Najeriya tun kafin a je malaman ƙasashen waje. Mun gane ko? Shi ke sa mutane suna wayewa. Da al'ummar da bata san kanta ba, to ya za a yi ta san wasu ma? Ita kanta bata san kanta ba, balanta ta san wasu. Shi yasa kullum muke komawa baya. Kullum tarihin mu yake ƙara mutuwa saboda mu san kanmu ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gaya muku wahayin farko da Allah ya fara saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wahayin ayi karatu. Ko ba haka ba? Mu'jizar da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce me? Me babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ɗaliban ilimi, me babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wai za ku bari ni kaɗai zan yi karatun kenan. Babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka saboda Alƙur'ani. Wanda ke ranar nan na yi wannan karatu a wata makaranta a Kano. Sai nake tambayar wai Ƙur'ani ne ya ɗaukaka da manzon Allah ko manzon Allah ne ya ɗaukaka da Ƙur'ani? To ban sani ba ɗaliban cikin birnin cikin ɗinya ko za su ba da amsa wannan tambayar. Mun dai san manzo Allah yana da matsayi a wurin Allah ko? Kuma na ce muku ya fi kowa matsayi a duniya. Duk wata halitta da Allah ya yi a bayan ƙasa, manzo Allah ya fi ta matsayi wurin shi. To manzo Allah ya samu falala da Alƙur'ani ko Ƙur'ani ya samu falala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Na'am? Manzo Allah ya samu ɗaukaka da falala ta dalilin Alƙur'ani, ko Ƙur'ani ya samu falala da ɗaukaka ta dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya sa mu dace. Wato a wurin Ahlus sunna wasu akwai maganganun da idan aka yi su suna da nauyi, to sai mutum ya rikice ya rasa ba da amsa. To amma a wurin Ahlus sunna tunda komai karatu ne, ba wani abin da yake da nauyi in dai ka san shi a karatu kawai ka ba da amsa. Yanzu idan ka je wurin wa'inda ba 'yan Ahlus sunna ba, su gani suke ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da yake sama da shi, kuma haka ne. Amma mu Allah ne ya gaya mana ƙarara cewa ya ɗaukaka manzon Allah ne da Alƙur'ani. A cikin suratul Zukhruf Allah yake cewa wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika fa sawfa tus'alun. Wa innahu, lalle shi, shiwa na'am, Alƙur'ani dai, magana Alƙur'ani yake. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, shi Alqur'ani ɗaukakar kace kuma ɗaukaka ce ga mutanenka. Fa sawfa tusalun, za a tambaye ku. To Alqur'ani Allah ya gaya mana ɗaukaka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin suratul Anbiya Allah ya gaya mana laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala na'am laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum Afala me ta ke nuna ne? Eh, aramma da Allah, idan na san surar, amma dai ayar Allah ya ce tabbas wallahi na sauka muku da wani littafi wanda a cikin littafin ɗaukaka ku take. Duk wanda yake so ya ɗaukaka ya riƙe Alƙur'ani, ya karanta Alƙur'ani, ya san ma'anar Alƙur'ani, ya yi aiki da Alƙur'ani, to wallahi sai ya zama ɗaukakakke a yankin, sai ya zama ba wanda bai san shi ba, sai ya zama ba wanda ya fi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe Alƙur'ani, shi yasa ya fi kowa a duniya, ya fi kowa a lahira. Da musulmai da kafirai sun yadda manzo Allah ya fi kowa a duniya. An tambaye Nana Aisha radiyallahu anha, menene ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce kana khuluquhu alquran. In kana neman ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su shine alqur'ani. Da ka zo kana so ka gane Qur'ani, to ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka zo kana so ka gane manzo Allah, to karanta alqur'ani. Ɗabi'un manzo Allah gaba ɗaya alqur'ani. Shi yasa manzo Allah sai fi kowa ɗabi'u masu kyau. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce kana akan ɗabi'u masu girma. Shi yasa ba yanda za a yi kai mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka ji kana son sa ba. Ba yanda za a yi ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka ji kana son sa ba. Ba yanda za a yi ka karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka ji kana son sa ba. Saboda ɗabi'un shi gaba ɗaya masu kyau ne, kuma dukkan ɗabi'un shi ɗabi'un Qur'ani ne. Kai ma in kana so kai ɗabi'u masu kyau, sai ka karanta me? Alqur'ani. Ilimi da kuke ganin shi a jumlace, da ilimi Allah ya fifita dukkan annabawa. Annabi Adam Allah ya fifita shi a cikin mala'iku ta dalilin ilimi. Lokacin da Allah ya halicce shi, mala'iku sun yi wa Allah inkari, ya za a halicci wanda zai zo ya zo ya dinga barna a bayan ƙasa, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Allah ya ce ya san abin da ba sani ba. Saboda haka lokacin da Allah ya halicce shi, sai ya ce mala'iku su zo, za a yi jarabawa. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah ya ce ma annabi, ya ce mala'iku ku zo ku bani labarin waɗannan abubuwan. Allah ya bujuro musu da komi na duniya. Ya ce ku ban labarin sunayensu, ku gaya min me sunayensu. Suka kasa, suka ce ba sani ba Allah, kai ka sani. Sai Allah ya ce ma annabi Adam ba ni labari akan sunayensu. Annabi Adam ya fara faɗa, abu kaza sunan shi kaza, abu kaza sunan shi kaza, abu kaza sunan shi kaza. To sai Allah ya ce to dama ba na gaya muku cewa ni ne na san ilimin sama da ƙasa ba, ni ne na san duk abin da kuke ɓoyewa? To ta dalilin wannan ilimin da Allah ya fifita annabi Adam da shi, sai Allah ya ce dukkan mala'iku su yi mai sujada. Allah ya ce wa in qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, cikin suratul Baqara. Allah ya ce dukkan mala'iku su yi ma annabi Adam sujada ta dalilin me? Ta dalilin ilimi da Allah ya bashi wanda su ba su da shi. Kenan da ilimi Allah ya fifita mala'iku, ya fifita annabi Adam akan mala'iku. Haka kowane annabi Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma. Wa kullan ataina hukman wa ilma. Cikin kissar annabi waye? Arama. Eh? Annabi Sulaiman ne ko? Cikin wata sura? Wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Kuma suratul Sad saba'i ne ko? ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. Okay, ni ne na hada ayoyin kenan. Eh, ita waccan wani Sulaiman riha guduha sharun wa rawahu shar kafin nan. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi, cikin suratul Anbiya, idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanam al-qawmi wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma, cikin suratul Anbiya kenan.
To Allah ya ce dukkan su na ba su ilimi, na ba su hukunci. Mahallin shahidin mu shine Allah ya ce me? Ya ba su ilimi. Idan dukkan annabawa Allah ya ba su ilimi. Wa allamnahu san'ata labusin lakum wa tuhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. To duka wannan abin da yake nuna mana, annabawan Allah, Allah ya zaɓi ilimi ya ba su. Shi yasa wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al ulama warathatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. To idan aka ce su ne magada annabawa, kuma su annabawa ba mu san Allah ya ba su dukiya ba, ba mu san Allah ya ba su mulki ba, mai Allah ya ba su? Ilimi. Shi yasa manzo Allah ya ce su annabawa ba a gadar su na dukiya. Ko da Allah ya ba su dukiya, su in sun mutu ba a gadar dukiyarsu. Dukiyarsu ta baitul mali ce, saboda su iyayen kowa ne. Mun gane ko? Shi yasa ƴan Shi'a da suke zargin Ahlus Sunna cewa sun hana ƴaƴan manzon Allah gadon su saboda ba su yi karatu ba, sai shi annabi ba a gadon shi. Shi abin da ake gado wurin annabi shine mai ilimi. Saboda haka duk wanda yake so ya gaji annabi, wajibi ne ya kama hanyar ilimi. In kana so ka zama maɗaukaki a cikin rayuwar duniya, to ka yi ilimi. Kuma kamar yadda na gaya muku, shi yin ilimin shi zai baka tarbiyya mai kyau. Yanzu a matsayin ku na mata, ina san yanzu maza duk wanda kaga ya auri mace jahila, to kila irin shigo shigo ba zurfi aka yi, ko kuma dama shi ma mai jahili ne, ɗif yake. Saboda kowa yana so yau a ce ya auri mace mai ilimi, ta zo ta haifa mai 'ya'ya mai masu ilimi. To shi kuma wanda bai da ilimi bai iya ba da shi. Laraba suna cewa wai wanda bai da abu ya za a iya ba da shi? Bahaushe ya ce wai wanda ya ce zai baka riga, fara kallon ta jikin shi, shi yana da rigar da zai iya baka? To idan kana so ɗanka ya ilimi, me za ka fara yi? Ka fara samo mace mai ilimi, saboda kai za ka fita ka je gona, ka je kwadugo, ka je neman abinci, ba kai lokacin da za ka tsaya ka yi mai ka ba da karatu. Ita kuma tana zaune gida. To in ta yi tuwo ta ba 'ya'ya an ci, da yamma kuma sai me? Ta tura yara makaranta. In suka dawo makaranta da daddare, sai a zauna kuma a ji me aka koyo daga makarantar. Ko ba haka ake yi ba? Tsakaninku ga Allah, haka kuke yi? Eh, tsakaninku ga Allah, wacce ta san cewa kullum kafin ɗanta ya bacci tana tambaya shi me aka karanto daga makaranta, tsakani ga Allah da Allah daga hannu. Allah na kallon ku. Wadda ta san da gaske kullum ɗanta ba zai bacci ba, ta san ya je makaranta da rana ko da safe, amma da daddare ba zai bacci ba sai ta tambaye shi me aka karanto a makaranta yau. Dan Allah ku daga hannu. Dan Allah dai kun gan ku kusan ku 700 a cikin masallacin nan, amma mace ɗaya na ga ta daga hannu. Na'am? To ai ni ban san akwai su ba, cewa ne ai wanda ta sani tsakaninta da Allah, tsakaninta da Allah, Allah na kallo. Kullum rana ta Allah, ko ana ruwan sama ne, in dai ta san an je makaranta, to sai ta tambayi ɗanta me aka karanto a makarantar. To abin da ya sa ne wannan magana, ba so nake yi hayaniya ba. Ku yi haƙuri, mu yi shiru da Allah mu saurara. Ba so ake yi hayaniya ba. Ku mata da kuke ganin ku ne ginshiƙin al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa idan ka ilmantar da ɗiya mace, ka ilmantar da al'umma ne, saboda ita ke reno. Kamar yadda ya ce maza, idan kun je aure ku auri ma'abociya addini. Tunkahul mar'atu li arba'in: li hasabiha wa li jimaliha wa li maliha wa li diniha. Sai ce fadfar bi zati dini taribat yadaka. Ka zaɓi ma'abociya addini saboda ita za ta reni hannunka. Malamai suka ce abin da ake nufi za ta reni hannunka, idan ta haifi 'ya'ya ita za ta rene su. To idan tana da addini, ta san ilimin addini, to za ta reni 'ya'yansu akan, za ta reni 'ya'yanta kan addini. Duk wani ɗan daba da za ka gani cikin gari yana yawo, ai ba daga sama ya faɗo ba. Ko ba haka ba ne? Ko daga sama ya faɗo? Haihuwar shi akai. To.
To idan tun yana yaro ana koyar da shi karatun Alkur'ani, yana zuwa Islamiyya, yana jin tarihi, ana karantar da shi hadisi da fiqhu, ya za ya girma ya dinga yawo da wuka cikin jikin shi, yana tare mutane a lungu, yana anshe waya? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Duk wani ɗan fashi da kuke gani, asalin shi haihuwar shi aka yi. Duk wani ɗan ta'adda, asalin shi haihuwar shi aka yi. Ko ba haka ba? Duk samari da ke lalata 'yan mata a cikin garuruwa, asalinsu suna da iyaye. To me yasa suka zama abin da suke ciki yanzu? Sakacin uwa da uba ne. Uwa da uba su ne asalin farko waɗanda za su fara ba ɗansu tarbiyya. Bahaushe yakan ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ko ba haka ba? Saboda haka wajibi ne gare ku, ku a matsayinku na mata, ba waɗanda suka fi kowa cancanta su je su koyi karatu, su koyi ilimi fiye da ku mata. Ku dage, ko ba komi za ku reni 'ya'yanku. In ku kun sha wahala ta rayuwa yanzu, 'ya'yanku nan gaba in suka tashi da ilimi, su ba za su sha wannan wahalar ba. Ko ba haka ba ne? Abinda malaman tarbiyya suke cewa, duk iyayen da suka tsaya tsayin daka, suka hana idon su bacci, suka yi tarbiyyar ɗansu tsawon shekara 18 ɗin farko, to daga lokacin da ya kai shekara 18 shi kenan sun huta. Har ya kai shekara 80, 90, shi zai ci gaba da kula da su. Amma daga inda aka ƙi yadda a bashi tarbiyya har ya wuce shekara 18, to daga lokacin shi ko zai ware wahalar da su har ya mutu. Haka yake. Kun yarda da ni? Eh? Sun raba tarbiyya gida uku. Shekaru 7 na farko su ne shekarun da ake so kawai ka aje ɗanka kusa da kai, yana kallon me kake yi. Baka cewa ya yi, baka cewa ya bari. Mun gane ko? Zaki sallah yake ɗauko ɗanki ki aje shi kusa da ke. Yana kallon yadda kike alwala, yana kallon yadda kike sallah. Tun bai ganewa, wata ran kina zuwa kika aje dadduma, shi ma sai ya ɗauko tashi dadduma sai ya aje kusa da ke. Ko ba haka ba ne? Sai ki ga ɗa yana wasan sallah saboda ya ga ana yi. To shekaru 7 farko kenan. Shekaru 7 na biyu, shekarun umarni da hani kenan. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce, muru auladakum bis salati wa hum abna'i sab'in. Ku umurci ƴaƴanku da yin sallah a lokacin da suka kai shekara 7. Ba lokacin da yaro ya kai shekara 7, uwa za ta yi alwala, ya ce zo mu je mu yi alwala. Sai ta koya mai yadda ake alwala. Za a yi sallah, ya ce zo mu je mu yi sallah. Uba zai tafi masallaci, kama hannun shi ku tafi masallaci. In bai sallah ba, ka ce ka je kai sallah. A dinga ba da umarni ana hani. Lokacin da ya kai shekara 10 zuwa shekara 14, to daga nan ne shekaru 7 na gaba, shi kuma ya kai shekara da za a iya hukunta shi. Kamar yadda manzo Allah ya ce ku buge su akan sallah idan suka kai shekara 10 ba su yi ta ba. Malaman tarbiyya suka ce kan sallah ne kadai ya halatta ka buge ɗanka in ya kai shekara 10 bai yi ta ba. Amma bayan wannan, duk wani laifi da zai kakka buge shi, kai mishi nasiha, ka ja mai kunne. Kun gane ko? Amma yanzu saboda rashin karatu da muke da shi, sai ga yaro ɗan shekara 2 ana bugun shi. Ko ba haka ba ne? Ɗan shekara 3 ana bugun shi. Kafin ya kai shekara 7 ɗin ma ya ƙeƙashe, dukan ma bai mai zafi. Ba haka ba ne? To duk dalilin da yasa ake baro shine Bahaushe ke cewa ana baro shiri tun me? Tun rani. Shi ilimin nan da ake magana shi zai haska maka yadda ya kamata ka tarbiyyanci ɗanka, tarbiyya ta addinin Musulunci. Duk ɗan da ka aje tun daga ran da ka haife shi, dama mahaifiyar shi da ka auro mahaifiya ce mai tarbiyyar addini, to baka sa ran za ta koya mai zagi, baka sa ran za ta koya mai kallon fina-finai, baka sa ran za ta zauna tana ba shi tarihin Ali Nuhu da su Adam A. Zango. Ko ba haka ba? Dan dama ba ta san su ba. Wa ta sani? Su Malam Abubakar Gumi, su Malam Jafar, ko suna na Aisha radiyallahu anha, su ta sani. Kullum za ta bashi labari. Abin da ake yi kenan. An yi lokacin da idan mamata ta aike ni, zan ce ba zan je ba sai in an yadda in na dawo za a bar tarihin Annabi Yusuf. Tana nan cikin masallacin, ku tambaye ta ku ji. Idan aka ce za a bar tarihin masallacin, sai ya ruga da gudu. A za a bar tarihin Annabi Yusuf, sai ya ruga da gudu, in je aike, in je in dawo, a zo a bar tarihin Annabi Yusuf.
To abin da ake so kenan, yaro yana ɗan ƙarami ana nuna mishi abubuwa yana koya. Duk inda zaki je ki tafi tare da shi. Inda dama uba duk inda zai je, ba gona ba, wurin mu'amala ta yau da gobe, ɗan kama hannun shi ku tafi, yana koya. Kai ba dama ba za ka so ka yi abin da ɗanka zai gani mara kyau ba. Amma me yasa iyaye suke banzantar da 'ya'yansu, ba su jawo 'ya'yansu a jiki? Saboda rashin ilimi ne. Yasa ilimin da kuke gani shine hasken rayuwa, shine gishirin zaman duniya. Idan kana da ilimi, duka rayuwarka kan ilimi za ta tafi. Ba za ka sha wahalar tarbiyya ba. Ba a so ka ce mai komi, so ake kawai kai ka yi aikin mai kyau shi ya gani. Me ya sanya za ku ga idan kuna zuwa makarantun zamani da muke da su, irin nursery school a cikin gari, za ku ga irin malaman da ake kawowa. Kaga Kiristoci su ne malaman 'ya'yanmu da ɗan ƙaramin skirt, su za su dinga koyar da 'ya'yanmu. Shi yasa bayan yarinya ta yi karatu a irin wannan hannun wayannan malaman, tana ta dawo gida, sai ki ce ta sa hijabi, sai ta ce, "A'a, ai anti ba ta sa hijabi." Wa ya ja mata? Mu muka ɗauke ta muka kai ta wurin anti. Amma idan ta saba da ke a cikin gida, ta san cewa nan da ƙofar gida ba ki fita kin sa hijabi, za ki ce ta sa hijabi ta ce a'a? Ba za ta ce ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu daure mu ci gaba zuwa makarantu. Kuma malamai ga kunan, ku yi ƙoƙari ku nemo littattafai na tarbiyya wanda za a dinga sa ma ɗalibai makaranta, ba wai karatun Ƙur'ani zalla ba. A'a, ita makaranta wurin koyon komi ne. Za ka sha mamaki ka je gari ka ga alaramma ya sauke Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi, amma an ka tambaye shi farilla alwala nawa ne, bai sani ba. Ko babu? Ni da abin da na faɗa ina jarabawa ne. Ku je makarantar allo da muke da su a cikin garuruwanmu, wai da suke zuwa islamiyu ana ba su karatun littattafai, amma wanda suke makarantar boko, a makarantar allo, Ƙur'anin kadai ake karanta musu. Sai ga mutum ya kai shekara 20 ya haddace Ƙur'ani, wani ma har rubuta shi yayi, amma bai san farilla alwala guda nawa ne ba, sunnonin alwala guda nawa ne. Inda zaka ce ya zo ya koya maka wankan janaba daga farko har ƙarshe, ba zai iya ba. Kuma kila yana so zai aure, to shi bai iya wankan janaba ba, ya za ya koyar da matar shi wankan janaba? Wani aboki na ɗazu yake ban labari, wai matar shi tana ramuwar azumi. Sai ya ce, "Ni kusan kullum muka yi magana da kai ka ce matarka tana azumi. To shi azumin na guda nawa ake rama?" Sai ke gaya mun, ai da can inda ta yi aure, idan azumin wata Ramadana ya zo, in mace na jini ba za ta yi azumi ba. To me yakon azumin ya wuce ta rama? A shi mijin sai ya ce shi al'ada su ba a rama azumi. Kuma akalla kowane wata za ta iya shan azumi guda bakwai wata Ramadana, kuma ta yi shekara 20 da yin aure. Saboda haka yanzu wayannan bakwai bakwai din na wannan shekara 20 din su take ta ƙoƙarin ramawa yanzu. Kun ga Allah ya taimake ta, yanzu ta zo hannun mai ilimi. To rashin ilimi ba abubuwan da ba su haifarwa, ba abubuwan da ba su haifar. In kana shiga ƙauyuka zaka ji ba macala kala kala. To dan Allah mu daure, mu daure, mu dage, mu koma neman ilimi haikan. Malamanmu da suke zuwa koyar da mu, mu girmama su, mu mutunta su, wanda shi zai sa ilimin ya mana amfani, ya mana albarka. Rashin ba abu muhimmanci, ko ka same shi ba zai maka albarka ba. Kamar yau yanda aka ce za a taru ƙarfe 9 a nan wurin, amma sai ga malamai sun zo kuma suna jiran ɗalibai. Da ɗaliban nan ko suna so su yi albarka kuwa? A ƙa'ida ɗalibi ne yake jiran malami, ba malami ne yake jiran ɗalibi ba. Saboda haka dan Allah ina roƙon ku alfarma da arziki, ku riƙe wannan ilimin. Rayuwar ku ce za ta yi kyau, ba rayuwar malam ba. Wanda ba wata rai da za ta ɗauki alhakin wata rai, duk abin da kowace rai ta yi shi za ta samu. Saboda haka mu yi ƙoƙari, waɗanda ba su zuwa makaranta mu jawo su, mu jawo su da ɗabi'unmu, mu jawo su da maganganunmu. Kuma ke da ke zuwa makaranta kullum, mijinki ya ga amfanin zuwa makarantar. In kuna ku biyu ko ku uku a wurin mijinku, ya zama na ke da ke zuwa makaranta naki ɗabi'un sun sha bamban da wadda ba ta zuwa makaranta. Sai mijin ya gane amfanin zuwa makarantar ki, yana iya tilasta ma wacce ita ma ta dinga zuwa. A ga 'ya'yanki sun sha bamban da sauran 'ya'ya waɗanda ba su zuwa makaranta. To akwai sauran malamai tare da ni, kuma na san kowa zai tofa albarkacin bakin shi.
Saboda haka zan tsaya a nan. Abin da na faɗi daidai, Allah sa mu tarayya a lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ya gafarta min. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Malam ya ɗauko nasiha ta fara daɗi, ga shi kuma an yanke shi. To ne haƙuri, laifin ku ne, ku ne kuka makara wa mutuwa. Da tun lokacin da aka ambata za a mana wannan aka zo, insha Allah na san Allah ba zai iya sai dai abin da muka shi Allah ya sa ya aiki da shi. Allah Ubangiji ya sa abin da muka saurara albarka, ya ba mu ikon aiki da shi. Za mu buƙaci Malam Musa Muhammad Kalla da ya zo shi ma ya jefa mana wasu kalmomi na ilimi wanda aƙalla kuma za mu karu da su mu yi aiki da su. Malam, bismillah.
Ni zan ja mishi baki. Ni zan ja maka baki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ikonsa da ƙaddarawar shi ya haɗa wannan fuskoki masu albarka a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin garin Ɗinya, wanda kuma lalle haɗuwa ta yi albarka. Ba ku ɗalibai ba, mu ma yannan ku ɗalibai mun ƙaru da abin da malam ya gabatar. Kuma abin da ya kamata in fara yin magana kafin malam, sai gashi bayan malam ya yi mana doguwar nasiha kuma an ce in ce wani abu. To umarni ne na shugabanci bayan da ni iya.
Abin da ya ɓata.
Ina roƙo abin da zan faɗa Allah sa mashi albarka.
Amin ya Allah.
‘Yan uwa ɗalibai musulmi, an ja hankalinmu matuƙa kan muhimmancin neman ilimi da kuma amfani da shi. Amfani da ilimi shine samar da tarbiyya. Don ilimi bai taɓa zama ilimi mai amfani sai in ya samar da tarbiyya. An ce da ilimi mai amfani ake samun aiki na gari. To kuma su ne ababe guda biyu, innal ladina amanu wa amilus salihat. Amanu shine ilimi, ka san mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala, ka san kuma saboda me ya halicce ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ba don mu zo mu yi wasa ba. Allah ya halicce mu don mu zo mu yi aikin ibada. Aikin ibada shine mu bauta masa, mu bauta masa kuma shi kadai. Sannan ɓangaren zan ja hankalin kaina da 'yan uwa musulmi mu inganta imaninmu. Mana Abdurrahman mai Akhdari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Farko abin da yake wajaba ga mukallafi ya inganta imaninsa. To kuma imani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Kuma shi rukunin imani shine ginshiki ga waɗannan rukunan guda huɗu. In imani bai tsaya ba, ba maganar sallah, ba maganar azumi, ba maganar zakka, ba maganar haji, sai imani ya tsaya. To tsayawar imani kuma shi ake ce ma wato yarda da mahaliccinka shine Allah subhanahu wataala. Cikin sharuɗa an sa aiki na farko al-imanu billah wa tauhidi. Ya zan bayan ka imani da Allah kuma ka kaɗaita Allah ɗin, ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanci da a bauta ma. To wannan gabar akwai da dama cikin musulmi, hasali ku mata, hasali ku mata, waɗanda kuna bari imanin ku kuna karya shi, kuna lalata shi ta hanyar biyan bokaye, ta hanyar biyan malaman tsibbu. Ana sayan muku da zabba kuna sawa ga hannuwanku cewa in kuna tare da wannan zobe ba abin da zai same ku, ko kuma shine kasuwanku, shine farin jinin ɗiyanku, kuna saye kuna basu, kuna ajiye wasu abubuwa cikin gidaje, kuna yin gina kuna ruhewa, ana sa ku sayan dabbobi kuna ɗaurewa cikin gidaje don neman lafiya. To waɗannan abubuwa duk faɗa da imani, wannan abubuwa duk karya tauhidi, karya imanin ka ne, kuma haɗari. Idan mutuwa ta ɗauke ka ba tare da imani ba, to ƙarshen haɗari kenan, an riga an gama. In aka danna mutum wuta babu ranar hita. In ka ji an zo ranar alkiyama ana cewa kwanuka zai gidan wuta ya hita, to ya je da imani.
Idan bai je da imani ba, to ya sa cikin gidan wuta, ba magana fita. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan mutum ya mutu yana shirki da Allah, bai tuba ba, ta yadda da riƙon wasu halittu cikin halittun Allah cewa suna iya yi mashi abin da Allah kaɗai ke yi, ya mutu da wannan imani, kuma ya san Allah subhanahu wa ta'ala ya sa doka ga cewa ba a riƙon kowa ga abin da shi zai ka iya wasi shi, ya san haka, kuma ya yadda riƙe waɗannan abubuwa. Haka kuma da rashin sani da jahilci, bai je yi karatu ma da ya kira mu zuwa ga karatu, to bai sani ba saboda jahilci, to wannan duk ya faɗa cikin haɗari. In ya mutu, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa yahi mashi ba, ya ansa cikin wuta, an danna cikin wuta kenan kuma har abada. Amma duk laifin da ba nan ba, Allah yana iya gafartawa ga wanda ya mutu ko bai tuba ba, amma kuma ga wanda Allah ya so. Duk laifin da ba shirka ba, duk laifin da ba shirka ba ne, Allah subhanahu wataala cikin rahama ce yana iya gafara shi ga cikin bayi, shi ma wanda ya so. Shi ma na akwai hadari, don baka sani ba kana cikin bayan da Allah ya so ko baka ciki. To kinan me zama lahiya? Ka nisanci shirka, ka nisanci kuma duk wani aiki da aka ce kuma an ja layi kada ka aikata, to ka nisance shi. Saboda haka yan uwa ɗalibai musulmi, kullum muna zuwa makaranta doke da alƙur'anai, doke da littafan hadisai, doke da littafan fiqh. Kullum ana karanta mana Allah ya ce, ana karanta mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malamai sun ce kaza. Amma mu zo da rashin lahiya ta samu, duk wani abu sai mu watsar da shi, mu koma wajen shirka, mu koma wajen bokaye. Akwai azkar waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗe cewa mu zanki karantawa, ayoyi ne ga su na cikin Alkur'ani, lokacin sallar safe, a kowace sallah ta farilla, kowace sallah ta farilla akwai azkar ɗin da ake. To ka tambaya malamanka a makaranta a zanki ne a zanki koya maka, wanda lalle malaman islamiyya kamata su bijiro da darussa na koyar da azkar ga ɗalibai, domin babu wani magani da za ka riƙa na kowace musifa da kowace fitina da kowace bala'i irin mi zikirora. Ka samu lada da yawa, kuma ka samu kariya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai hatta makwabtan da suke kusa gari ka sai sun ci arziki. Wannan ita ce hanya mafi inganci ga kowace fitina ta rayuwa fiye da biyar bokaye, fiye da biyar malaman tsibbu. Kun san wani abu? Duk mai zuwa wajen boka to sai ya yi kowa lalacewa cikin mutane. Duk wanda ke zuwa wajen malaman tsibbu sai ya yi kowa lalacewa cikin mutane. Na farko, imanin shi babu shi, imani bai da imani shi wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar: man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wajen boka, boka shine wanda zaka je ya kama ma dubaru daban-daban. Wani zai zuba yashi gaban ka, ya zana, ya zana, ya zana, sai ya ce taba, ya ce canka. In ka ɗora hannu ka taba, sai ce annaru, wuta, ka akwai matsala. Sai ya sake gogewa, ya ƙara zanawa, ya zana, ya zana, sai ce to canki. In ka taba, sai ce tsananin zahin rana, kai akwai matsala, har yanzu ba sassauci. Ya ƙara zanawa, ya zana, in ka ɗauka, sai ce to Jibrilu, to yanzu an fara samun mahita kenan, aikin zai yi. Ko ɗauko ƙatan ya tasbi, ya ja, ya ja, ya ja, ya ja, sai ce zaɓa, sai ka taɓa, sai ce kai kai tashi, kai kai tashi, ka ɗauka, to akwai fa matsala. Ya ƙara ja, ya ƙara ja, ɗugu, sai ka ce jaljala su, ce jaljala su, ai ko an wada bugun yau kai, to fa akwai matsala. Ina fatan kuna ganewa ke. Saboda haka in ya samu sai ya ce a ka ɗauko namu yanzu kina Rasulullahi ake ni, to aikin ka zai yi, amma fa gaskiya akwai matsala, sai an yi fama. To duk wanda ke zuwa wajen irin waɗannan suka faɗa mashi magana yayyadda, ko da bai yi aiki, ya ɗauki abun haka ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kafirce ma abin da Allah ya sauka manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ka sauka da manzon Allah.
Qur'ani.
To ka kafirce ma Alqur'ani, ranar alkiyama ina za ka sa kanka?
Ba musulunci.
Kaga musulunci gaba ɗaya menene? Rosasshe ne. To duk mai zuwa wajen boka, na farko bai da imani. Shi ko wanda bai da imani ga duniya, shi ko ba wanda yake cikin mugunyar rayuwa da mugun hali iri.
Haka ya an koma ranar alkiyama kuma shi a gaba cikin miyagun mutane. Sannan kuma shi ne wanda zai zauna duniya ba zai zauna lahiya da kowa ba. Mai zuwa wajen boka shi bai zama lahiya da kowa duniya. Kuma shi kullum zuciya ta cikin tuhumar ƴan uwa ne yake. Wani abu ne ya faru gare sai aka ce to ka tashi tsaye, ƴan uwanka ne. Kun san sharrin bokaye, sai ce kusa gare ka ne, ba haɗa maka lambar mutumin da suna haɗi sai a yi ƙara, sai boka ya kasa tabbatar da hujja sai a ɗaure shi. To yanzu ba su haɗi, sai a ce ma sai ka tashi tsaye nan kusa gare ka ne, amma ba mutum ba lamba, ba wane bane ba wance bace, amma dai nan kusa gare ka ne. To sai ka dawo cikin gida, abu ke zama ta ware maki magana, ki kama gunguni, an ce kusa gare ki, to kusa gare ki banda ita.
Sun haɗa gaba kenan.
Sai ki ɗauke ta abokiyar gaba. Ina fata an gane kenan. In baki da kishiya ki kama kallon makwabta. Ina fata an gane kenan, an ce me kusa gare ki. To saboda haka yanzu an dasa ga zuciyarki ba wani wanda za ku zauna lafiya tare da shi ne na kusa gare ki. Don haka duk mai bin bokaye za ku ga bai shiri da zumuncin gidansu, ƴan uwansu baya shiri da su, in tana da abokan zama ba ta shiri da su, in tana da makwabta ba ta shiri da su, domin zargin su ta kai jarabtar da Allah ya mata wasu ababe marasa daɗi na rayuwa ko iyalinta, to ta ɗauka wasu ne suka yi me suka yi mata. Me ya jaza mata haka? Rashin imani. Sannan dole ke zuwa wajen bokaye cikin mutane ta yi kowa zama maciyaciya, saboda duk abin da ta samu dama yana hannun boka. Komi ya sami da ta kai wurin boka, komi ya sami da ta kai wurin boka, duk abin da aka gare ta, hatta kayan ɗakin da aka yi mata ma ɗauka take tana sayarwa tana kai ma bokaye kuɗi. Ta sai masu manyan kaji ta kai masu, ya yanka ma iyali ne su ci. Mijin kina ne sai ya yi buga buga ya yi ci sannan ya samu abin da za a ci, amma kike sai mani katon zakara. Ga kuma kuɗi ke ba shi, ga katon zakara ga kuɗi, sai shinkawa gida ne a dawa a yanke zakara. Sai ma ya kwatanta miki zakaran ya ce kato, in ya rena maki ya ce ba hagu, ya ce bakin zakara ba hagu, saboda ya ɗauke kima wata ba haguwa ce. Sannan cikin matsalar mai zuwa wajen boka ba balidi iri ne cikin mutane, wanda yake balidi mara wayo da kiki babu kamata, saboda komi za a yi faɗa mai a ce yadda, a ce je ka samo bahagon bunsuru mai baka kafa ka sau, saboda an doke ka irin balidi. To saboda haka duk masu zuwa irin wajen waɗannan bokayen su san da cewa imaninsu sun yi me, sun karya shi, suna rayuwa ba kan musulunci ba. In sun mutu sun tafi ba musulmi ba, kuma ranar alkiyama duk aikin da suka ga sun yi nan duniya da sunan aikin ibada ba su da lada tai. Allah gaba ɗaya zai haɗa aiki mai da shi kamar kura abu shekewa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Hatta abin da ya cancanci kafirai shi zai hausu, saboda dama bambancin kafirai da mu shine me? Imani. Mu mun yi imani da Allah, su ko kafirai ba su yi me ba, ba su yi ba. Sun riƙe wata shiya, sun ƙyale wata shiya. To duka sai zan kawo matsayin wanda bai yi ko guda ba. To haka kai ma kana salloli biyar, in Ramadan ya zo kana azumi, idan kana noma kana fitar da zakka, duk wani aiki na ibada kana yi, amma fa baka yarda Allah ke kawo maka kowace irin jarabta wane ne. Saboda kana neman maganin ta ga wani ba Allah ba, to ka kare imanin ka, ka koma kamar kafirin da bai yi imani. Kuma sallar dole ka yi tunda kana cikin musulmi. In ka kiya kan mutuwa ce baka sallah ba kai kamar makabartar musulmi, amma kuma in kai ba ta da umarni saboda ba me, ba imani. To yanzu boka na har sun koma suna bi cikin anguwanninmu, suna bi cikin garuruwanmu, suna bi cikin gidajenmu. Tun suna zaunawa wuri ɗaya, yanzu har sun koma dabaru, kai har sun koma ƙasa, suna sayar da zobe. Ka ji wai ga zobe, a ce maganin basa zobe, a ce maganin walasa zobe, a ce maganin kandun baka zobe, a ce maganin baka rana zobe, kuma a ce kahin ka zo an yi an gama kuma zobe, a ce kuma sai dai bayan kuma ta zobe guda. Kai wani irin wawa kake?
Gaskiya.
Wannan irin wawa ne kai? Zobe duk shi ka waɗanda magunguna. Saboda haka ƙarshe, ba tare da tsawaitawa ba, abinda malam ya ja hankalin mu kan shi Muna roƙo Allah ya ƙara sanya mashi albarka, Allah ya ƙara ma malam lafiya da hazaƙa da nisan kwana, da mu ci gaba da cin amfanin ilimin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Mu kuma ɗalibai da aka tara, ku sani ɗalibai ne ƴan uwan kun ce ƙungiyar ɗalibai musulmi. To wasu jama'a ne suka haɗu, jama'an kuma daga cikin ku akwai Malam Ukasha da kuka sani tare da ku nan guri, yana cikin malamanku, suna cikin wannan ƙungiya. Suna haɗuwa domin kewayawa ga 'yan uwa ɗalibai musulmi a sada zumunci, sannan kuma a ƙara tunasarwa domin me? A ƙara jaddada imani, tsayuwa kan imani da kuma ayyuka na gari. Sannan kuma maganar da ma da ya ja hankali na tarbiyyar 'ya'ya, lalle tabbas ya zan wajibi mu mai da hankali ga arzikin da Allah ya bamu na 'ya'ya, domin kun ga ɗabi'u miyagu sun shigo cikin Yahudawa, sun shigo cikinmu domin su yaƙe mu ta makami. Sun ga abin bai ta makami a kama kashi. In ka ga an harbi mutum 100 sun mutu wannan garin, in ka je da jima sai ka yi tsammanin kamar an karo 100 ne. To sun ga ta wannan abin ba zai yi ba, dukiyoyi mu ana so a halaka, an ga har yanzu an kasa halaka dukiyoyi. To sun biyo ta bayan gida. Kun ga wannan waya ko? To ta wannan waya an zo duka ana neman za a halaka mu. Saboda haka to kuma da hankali, kuma yadda hankali. Kun ga wannan wayar tana tallar addinin Yahudanci, kuma mun ɗauke ta mun mai da ita ne ita ce rayuwa. In caji ya kare cikin dare, jikin ki har rawa ke sahiya ta waye. Malam da zai da suna wasu masu shirye-shirye, ki kalli ko alilu, ai malam waɗannan duk tsahin yayi. Yanzu Malam Musa ya faɗa mana wani ya garwashi wa ko sai su garwashi. Macen aure ta zo gindin shago a tura mata garwashi, tun nan duniya tana neman garwashin da za a kona ta. Tun nan duniya a tura mata garwashi tun nan duniya da kudinta, da kudinta a sa mata garwashi a wayanki, a wayanki. Ki koma da wayanki, ki je ki makanki hisabi. Haka na sallaci ku mu yi maka mai hisabi kahin me, kahin a yi muna. An gane ku? To da Allah mu baka mu ansa a faldojin da ke cikin wayanki. Idan kina da falda guda 10, da na karatun Alƙur'ani, na karatun Alƙur'ani ciki guda nawa ne? Na kiɗe-kiɗe guda nawa ne? Na waƙe-waƙe guda nawa ne? Idan data kike buɗewa, malami nawa ne kike searching ɗin shi kike so ki kama ki kalli malami, ko kuwa badalar duniya kike kallo? Akwai wani abu da mahiyanci wasu ana ganin wasu da manyan wayoyi irin waɗannan, amma mahiyanci akwai ɓoyayye da ahalinsu ba su sani ba ko mazajensu. Wannan na ture-ture shi fa mai sauƙi ne. Kun ga na data, ku da data ɗin nan kai searching ɗin duniya, to nan bala'i yake. To wasu kuma sun yi nisa. Kuma ita wayan nan ba ilimi ba ne ban na boko ba, sai ka ilimin boko ba. Mu'amala da ita ne yau da kullum, ko baka da ilimin boko sai ka yi, sai ka iya. To wannan searching ɗin na duniya da ake a wayan nan ƙarshen bala'i ke. Saboda haka to inda nake so in ja hankalinmu, wannan wayan da akwai matsala, amma za ka ga uwa, uwa da aka ce ko auren mace ka yi, daga cikin albarkar wannan auren ta fara haihuwar ya mace. Ita wannan uwar da ake so ya yi alfahari, yanzu malam yake gaya mana, yanzu malam ke gaya mana cewa mahaifiyar shi lokacin ya aike shi sai ya ce to a yi mai alƙawarin za a ba shi tarihin Annabi Yusuf, da yake shi ba Yusuf ne cikin annaban, sai zaɓe takwara dai. Da Allah idan uwar ba uwa ba ce haka zai faru? Ta yaya za ta ba shi tarihin? To amma da yake uwa ce, sai shi kuma Allah kuma ya kawo ɗa, kuma da shi ma zama ɗa ba ɗanɗano ba, wanda kowace uwa tana farin ciki da irin waɗannan 'ya'ya. Kina farin cikin ki haifi irinsu, a ce ɗiyanki irinsu ne. To yanzu dan Allah kina kunna wannan wayar kina kara mai ɗiyanki da ke da ɗiyanki da uba, ko haɗu cikin ɗaki kuna kallon turawan duniya, kuna kallon shirin Yahudawa. Shigar ba ta musulunci ba ce, kalaman duk ba na musulunci ba ce, tarbiyyar duk ba ta musulunci ba ce.
Har an kai yanzu akwai fina-finai da ake sawa masu koya sata, masu koya yadda ake kashe mutum, masu koya rawa. Da Allah mu yi magana, ‘ya'yanmu abin da suke gabanmu al'adar mu ce? Mu mun san ana waɗannan abubuwan. Idan yaro ya faɗi magana sai ki rasa ina ya samu wannan maganar, wallahi a waya ne. Tuwahin da ‘ya'yanmu ke sawa, da Allah tuwahin al'adar mu ne? Kai ba wannan ba, ba ma wannan ba. Jikinmu yadda Allah ya halicce mu, mu babbaƙu mahi yawanci kashi 90 cikin 100. Da Allah mu yanzu mun yadda mu zanna babbaƙu ko kuwa fara samun farare na ƙarfi da yaji cikin mu? Cikin gidaje. Wani yaro nan ƙasa da sati, wani yaro ya dawo gidanmu, aka ce wannan yaron gidanmu ne, ni kalle shi nice kai, kai wane ne? Aka ce, nice a kai baka da lahiya. Ya ce lahiya ce launi ce, kai haka duk ka koke gaba ɗaya, kai wani ka koke. Shi mahorin na Allah daban yake, naka kuma wanda kaka saye yanzu shi kuma daban yake. To duk menene? Koyo ɗabi'u na Turawa, saboda suna da wuraren sana'a inda za a zo a canza halittar kama. Saboda haka to matsayinki na uwa, kina son ɗanki ya zan ɗa natsuwa gare ki, in ki gane ki farin ciki, ki ji daɗi duk abubuwan da yake, kina jin daɗin abubuwan da yake, to wallahi sai ki mai da hankali ga tarbiyya. Ko ke mai hankali ki kaurace ma kalle kallon nan, balle yaro marasa hankali. Kuma ki sani hadari shi yaro ƙarami lokacin da ake sa mashi abu, in ya zauna ya riga ya zauna. Ina fata an gane kenan, in ya zauna ya riga ya yi me, bai da hayaniya cikin kwakwalwan shi, abin da aka same shi zai doka. Amma yanzu kai babba da kake da hayaniya cikin kwakwalwanka, ka kalli abu ka tashi na wani da ka kalla dan ka bar shi, saboda ba ma da shi kake ba, hayaniya ta yi maka ta gaba ma ta ishe ka. Sanda ma kake kallon shi hankalinka ba ma wajen shi yake ba, amma shi yaro fa. To kada da kanmu mu zo mu halaka ɗiyanmu gaba ko mu koma mu kama kuka. Don haka tun wurin aure mu gyara. Jika na gari gare ki ke uwa ko suriki wanda take za ta ji daɗin shekara 2. Wasu suna zaɓen jikan ƙwarai, wasu ko suna zaɓen miji wanda ɗaya za ta daɗin shekara 2, shi suke zaɓe. To wannan auren akwai hasara cikin shi. Ki zaɓa ma mijinki, ki zaɓa ma ƴarki miji na gari domin ki samu jika na me, na ƙwarai, mutum mai addini, mai ɗabi'a mai kyau, ki ba shi auren ƴarki. Sai a samu ɗiya na mi, na gari, jikokin da za su riƙa uwar su riƙa ki. In ko ki zaɓi cewa a wane ne mai kuɗi, wane ne ke da kaza, shi zai auri ɗiyarki, to dai shekara 2 ne dama. Shekara 2 ne an yi me, tunda ba mai addini ba ne, bai san haƙƙin ta ba zai riƙe ta. A kurciyar ta ya aura da kuɗin shi, mai kuɗi ne, shekara 2 ya yi me, ya gama da ta, ta zai karowa. Shi kenan sai ta koma abin tausayi. Allah ya sawwaka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
Allah ya saka da alkhairi. Za mu buƙaci shugaban kwamitin da'awa kuma shugaban majalisar agaji, Malam Abdullahi, zai yi ta'aliki dangane da karatuttukan da malamai suka gabatar idan cewa abu dangane da abin da suka gabatar. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu sauke wannan nauyi a wannan gari mai albarka na kawo da'awa. Muna bin makarantun da uwayenmu mata ke koyon ilimi na addini don gayyato malamai su saita imaninmu, mu yi aiki da shi, mu tsira tare. Nan mun sauke wannan nauyi. Malamai sun faɗa, mun ji, abin da rage mana aiki. In ba mu yi ba, mun zalunci kanmu, an ba mu haƙƙinmu. In kuwa muka yi, mun yi ma kanmu adalci. Saboda haka an gaya mana yanzu malam da ya sauka da malami na farko, abin da aka gutsuro daga cikin abin da ya kamata mu sani an gaya mana, mu riƙe kafin a ƙara mana wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda ake jidda mashi da wahayin Alƙur'ani, ya rufe kai, ya gama amsa, sai ya gabatar ma sahabbai Ba sa motsa kai don kada wani abu ya kuce su ji ba. Suna saurare, suna riƙewa, sun haddace, sun tashi sun kama aiki kafin wani sabon yanzu. Yanzu mu haka muke, sai bambanci. To mu yi ƙoƙari mu nemi tarihin mutanen farko tun daga sahabbai zuwa tabi'ai, yaya suka riƙe addini, haka muke riƙon shi yanzu. Shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam kan shi bai kwanta ba game da addini, ya fi kowa ƙoƙarin ibada, wanda an gafarta mashi zunubi na baya da na gaba har inda zai yi. Amma kwana ake sallah sai ɗan kaɗan ya rage har ƙafafuwa na kumburan mashi saboda tsayuwa. To amma matar shi Aisha radiyallahu anha take ganin kamar ya wahal da kai, wanda ya samu dama an yafi mai kura-kure gaba da baya, ya wahal da kai har ƙawo su kumbura. Sai nuna mata ashe wanda aka wa kyauta ya gode, saboda an ce an bani, an gafarta min gaba da baya, sai in kwanta in tabbaci ban gode ba kenan. In tashi in yi ta ibada in nuna ma Allah na gode ma ya mai kyauta. Ashe kun ga da wato mutum ya zan musulmi bisa ga ni'ima ta Allah, ya san mai ilimin addini bisa ga ni'ima ta Allah, ya yi aikin addini, ya nufi Allah da aikin, wata baiwa ce babba, ba kowa ke samun ta ba sai ‘yan kaɗan. Allah ka samu cikinsu. Nan ba mu da dogon lokacin da za mu ce mai ta magana, kada mu goge abin da ya wuce, ya riga ɗauka ya zauna. Ina muna fata dai mu amfana da waɗannan kalaman da aka yi mana, insha Allah za mu samu tsira, musamman abin da aka yi mana magana mai rusa imani. Ko da muna aikin addini, muna da ilimi, muna aikin ibada, to idan muna karkata wajen wancan aikin bana, to kuma mu rushe wannan aikin, bai amfani ba. Amfanin ilimi ko aiki da shi. Saboda haka ba tare da tsawaita ba, insha Allah ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta ɗalibai musulmi, na san akwai shugaban muna tare da shi, kila shi ma zai ɗari wasu kalmomi kuma an zaunu. Da farko Malam Dr. Yusuf Kabir, muna godiya. Jiya jiya ka zo baka huta ba, za ka wuce yau muka dakatar da kai. To Allah ya sa ka da alkhairi, baba kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Mu kuma iyayenmu da suka wuce, Allah ya gafarta musu. Wannan ƙungiya Allah ka bata ɗaukaka, ka bata kada gajiyar da ita. Mun zagaya, mu zagaya, yanzu abin da aka faɗa nan komi ba a yi ba, akwai aiki gaban mu. Kawai za mu dinga zagayawa musamman muna da rayuwa. In ma ta tafi, muna sa ran wasu sun biyo ba mu za su ci gaba. Allah ya sa mu dace. Anan nake taƙaita bayanai, da fatan kurakuran da muka samu cikin wannan kalmomi tun daga na farko har ƙarshe, Allah ka yafe. Abinda muka dace akan daidai, Allah ya haɗa mu a lada, mu da masu saurare, ya zama sakamakon mu na aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wannan yake cewa mace mai al'ada za ta iya ɗaukar Alƙur'ani hizu 60?
To, wannan tambayar akwai saɓani wajen malamai. Da malamanmu na wannan zamani sun ba da fatawar cewa duk kusan hujjojin da malaman can zamanin suke kafa hujja da shi cewa ba a ɗaukar Ƙur'ani a lokacin da ake haila ko lokacin da mutum yake janaba, hujjoji ne waɗanda asalinsu ana nufin ba mutane ake magana da su, mala'iku ne ake magana da su. Kamar ayar da take cikin suratul Waqi'a da Allah subhanahu wataala yake cewa innahu laqur'anun, na'am, cikin suratul Waqi'a, a ran ma kamar so kusa wannan, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Sai Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Shi alqur'ani babu mai taba shi sai tsarkaka masu tsarki. To wannan maganar Allah yana yi da mala'iku ne. Suka ce da mutane ake magana da su, da Allah zai ce la yamassu illa al-mutatahharun, dan mu mutatahharuna ne.
Asali mu ba mu da tsarki, sai mun tsarkake kanmu, ko ba haka ba? Shi yasa lokacin da za a yi sallah sai mutum ya yi tsarki, ya yi alwala. Su kuma mala'iku koyaushe cikin tsarki suke, su ne mutahharu, su Allah ya tsarkake su. Amma mu kuma Allah bai tsarkake mu ba, sai mun tsarkake kanmu. To cewa ba a taba shi sai masu tsarki, mala'iku Allah ke nufi. Kuma suka ce ayoyin suna magana kan Lauhil Mahfuz ne, ba wannan Qur'ani da ke hannunmu ba. Lauhil Mahfuz shine wanda mala'iku ke iya tabawa, mutane ba su iya zuwa su taba shi. To shi yasa zance mafi inganci, idan da lalura ta a ɗauki Qur'ani, babu laifi a ɗauki Qur'ani don karantawa ko don koyo. Mazhabar Imamu Malik sun ce mai haila ko mai janaba ba za su ɗauki Qur'ani ba ko ba za su shiga masallaci ba, ko ba haka ba? To su wannan daga cikin abin da suka dogara da shi, yawanci Imam Malik yana da wani abu da ake ce masaddun zari'a. Mun gane ko? Toshe ƙofar barna. Mutanenmu akwai su da sakaci. Idan mutum aka ce za ka iya ɗaukar Ƙur'ani a lokacin da kake da janaba, to wani yana iya zama da janaba har tsawon lokaci. To shi Imam Malik, dan ya kautar da kai daga wannan zama da janaba, ya san ka matsayinka na musulmi mai son karatun Alƙur'ani, in aka ce ba za ka ɗauki Ƙur'ani ba sai kana da tsarki, to da ka yi janaba nan da nan za ka yi sauri ka je ka yi tsarki. Ko mace mai haila, in aka ce ba za ta ɗauki Ƙur'ani ba sai ta yi tsarki, haila tana ɗaukewa ba za ta tsaya ɓata lokaci ba, za ta yi sauri ta je ta tsarkake kanta don ta dawo cikakkiyar musulma, ta ci gaba da abin da ya kamata. To wannan shine saddu zari'a ne, amma ba wai dan in an ɗauka an yi laifi ba. Mun gane ko? Idan akwai lalurar da za ta sa a ɗauka ɗin. Yanzu sai ki ga wata tana haila, ga Ƙur'ani an aje inda yara za su iya zuwa su ɗauka su yayyaga, sai ta ki ɗaukewa saboda ai ita haila take yi. Kun ga wannan fahimtar ba daidai ba ce. Ko da ɗaukar shi haramun ne, amma ta bari kuma a wulaƙanta shi, wane ya fi? Ta ɗauke ta kauda shi, shi ya fi, koko ta bari a yayyaga shi a wulaƙanta shi? To saboda haka in akwai lalurar za ta sa a ɗauka, ku fahimci karatu sosai, to a ɗauka ɗin, kamar mai koyon karatu ko wanda take so ta yi muraja'ar wani yanki, to sai a ɗauka ɗin. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Malam, wannan kuma take cewa namiji ne ya saki matar shi, amma bai da ilimin da zai rubuta saki, sai ya sa wani ya rubuta mashi saki. Shin wanda ya rubuta saki yana da laifi?
Zai da laifi mana, me laifin shi? A in laifi ne, wanda ya saki ne yake da laifi. Yes, in dai babu sharuɗan da za su sa a yi saki, kawai haka nan miji ya zo ya ce ya saki matar shi. Akwai wani hadisi din da malamai suna cewa hadisin bai inganta ba. Aka ce wai abghadul halal inda Allah ko at-talaq. Abin da yake gashi halal ne amma Allah baya son sa, yana fushi da shi, shine saki. To gaskiya saki ba al'ada bace mai kyau, amma shi saki ko ba rubuta shi ba, inda aka riga aka ce an yi shi, ai ya sauka, ta sauka, ko ba haka ba? Abubuwa uku a musulunci ba a wasa da su, ya kamata a kiyaye. Wannan maza ya kamata ya makaratun, ba mata ba. Eh, abubuwa uku ba a wasa da su a musulunci, su ko cikin wasa aka yi su ya tabbata. Mutum yana tare da matar shi suna tafiya, sai ta ce sakanni, sai ya ce na sake ki. Ta saku, ƙwarai kuwa ta saku. Shi yasa aka ce ba a wasa da su, ya kamata mu kiyaye bakinmu akan abin da ya shafi saki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa uku, ku saurara, ku yi ma mazajen ku karatu mai kyau su fahimta. Amfanin mata su dinga zuwa makaranta kenan, ko miji bai je ba, ita sai ta koyar da mijin. Abubuwa uku ba a wasa da su, gasken su gaske ne, wasan su gaske ne. Haka manzon Allah ya ce, da aure da saki da kome da ‘yanta bayi, ‘yanta bawa. Saki ya ƙunshi kome da sakin da guda ɗaya ne, aure guda ɗaya ne, ‘yanta bawa guda ɗaya ne, abubuwa uku ke. To wayannan abubuwa idan mutum ya yi su cikin wasa to gaske ne, in ya yi su da gaske, gaske ne. Yes, yanzu cikin wasa mutum yana da ɗiya, sai ya ga wani abokin shi, kuma abokin yana da ɗa, Sai ya ce ma baban abokin, a ya ce ma ɗan abokin ko abokin nashi, "Diyata wacce na aurar da ita zuwa ga ɗanka wane." Sai uban ya ce, "To, na karɓa, na karɓa masa." Shikenan, aure ya ƙullu. Ƙwarai kuwa. Daga baya sai a biya sadaki, sai a samu shaidu kawai, shikenan. Amma wannan auren in aka je aka aure da ita zuwa ga wani, to an yi aure cikin aure. Sai dai idan an roƙe shi ya sake ta,